Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Wannan gwamnatin da ta bugi ƙirji ta shaida a duniya kan cewar free education, ilimi kyauta, a zo a ce an karɓi kuɗaɗe a hannun wa'annan bayan Allah da ba su da kokobo, ba su da kosisi.
Jagororinmu ba su yi ƙaurin suna a ƙarya ba da yaudara da ha'inci da yanka makabartu da masallatai.
Gwamna a taimaka a cire a kawo mana wacce za ta saurari koken mata kuma ta taimaka musu.
Mu fa a wannan yankin namu jam'iyyar APC muke yi, kuma duk wanda zai tafi wata jam'iyya ya riga sun tafi.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. A wannan yanayi dai da yanzu haka 'yan Najeriya ke ci gaba da fama da tsadar rayuwa, gwamnatin tarayya ta ce a daina zargin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu da batun hauhawar farashi tun da dai gado ta yi daga gwamnatin da ta gabata. Cikin wani taro da aka gudanar a wannan Talata, ministan kuɗi Wale Edun ya tabbatar da cewa batun hauhawar farashi da ake fama da shi ya samo asali ne tun lokacin gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari. A don haka babu hannun gwamnatin Asiwaju Bola Tinubu wajen tsadar rayuwa da ma hauhawar kayayyakin masarufi. Ko da dai ya ce yanzu haka gwamnatin na iya ƙoƙarinta wajen fito da tsarin raba tallafin kayan abinci domin dai rage wa 'yan Najeriya raɗaɗin rayuwa. Taro ne dai wanda ma'aikatar kuɗin ta shirya domin nemo mafita tare da ƙoƙarin samo wa 'yan ƙasa hanyoyin sauƙin rayuwa, wanda ya samu halartar da dama daga cikin mukarraban fadar shugaban ƙasa. Sai dai kuma Wale Edun na furta hakan ne a gabar da 'yan Najeriya ke ci gaba da jefa zargi ga gwamnatin ta Tinubu, musamman batun janye tallafin man fetur, wanda masana ke cewa shine ummula a baya sun jefa ƙasar cikin halin da take ciki. Haka kuma a gefe guda ga batun farashin dala Amurka tare da karya darajar naira, wanda shi ma ke zaman babban jigo wajen ƙara kawo tashin farashin kayayyakin masarufi. Ko a jiya ma dai sai da ƙungiyar limaman cocin Katolika reshen Najeriya suka ce babu wanda ya kawo wannan matsin tattalin arziki illa dai shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, wanda shi kuwa shugaban majalisar dattawa Sanata Godswill Akpabio ya jingina faduwar tattalin arzikin ga tsohon gwamnan bankin ƙasa Godwin Emefiele. Kuma dai yaya ne, yanzu haka za a iya cewa dabara ta rage game shiga rijiya dangane da bullo da tsarin da zai yi daidai da muradin talaka, tun da dai da bazarsa ne ko wani mai madafin iko musamman zababbu ke taka rawa. Wala'alla irin wannan yanayi ne ya sanya ko a wannan rana rahotanni suka bayyana cewa talakawa sun daka wa wata motar kayan abinci wawa a jihar Katsina bayan da suka zarge ta da ƙoƙarin ficewa zuwa jamhuriyar Nijar. Idan za a tuna da irin wannan dai ta taɓa faruwa a jihar Adamawa, inda nan ma rahotanni suka tabbatar da cewa al'ummar yankin sun fasa wani rumbun ajiye kayan abinci. Ire-iren waɗannan abubuwa da yi wa Allah shine ya sanya masana ke ƙara kira ga gwamnatin wajen tashi tsaye tare da ƙara bullo da hanyoyin tallafawa al'umma, tunda dai babu abin da talakan ke buƙata a halin yanzu illa dai tallafi daga masu ruwa da tsaki. Wannan dai ta sanya hatta a nan Kano an jiyo gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf na bayar da wa'adi ga dukkanin kwamishinoninsa wajen rubuto abin da suka yi na tallafa wa al'umma, wanda hakan ta garzayo da matashiyar 'yar siyasa Aisha Muhammad da ke cewa suna da abin faɗe kan kwamishiniyar mata.
Mun ji kiraye-kirayen da ake yi akan kwamishiniyar mata. To don haka wannan kiraye-kiraye da ake na cire kwamishiniyar mata yayi. Muna kira ga mai girma gwamna a matsayinmu na 'yan ƙungiya ba 'yan siyasa ba. Mu muka san abin da muke fuskanta idan mun je gurin matan nan. To don haka gwamna a taimaka a cire a kawo mana wacce za ta saurari koken mata kuma ta taimaka musu. Shi yasa muke kira ga mai girma gwamna da a kawo mana 'yan siyasa wacce ta goge a Kan harkar mutane da ma'amala da mutane, wacce za a je ofis, a je gidanta, a kai mata kuka, ta share domin ta taimaki al'umma ta kuma taimaki gwamnatin jihar Kano.
To amma kalaman na Aisha Muhammad za a iya cewa sun sha bamban da na Injiniya Husaini Aliyu Kofar Kabuga da ke cewa Honorable Ibrahim Ali na Madidala ya tsallake siraɗin gwamnan Kano.
Kamar yadda mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, ya fito ya baya kwamishinoninsa umarni akan kowa ije ya kawo rekodin da yayi. Wannan abin ya mana daɗi. Ina mai tabbatar maka da cewar akwai kwamishinoni da dama da ba za su taɓa tsallake wannan siraɗin ba. Amma abin da nake so na nuna maka, kaga mai girma kwamishinan mu na tantance ayyuka tare da sanya ido, Alhaji Ibrahim Ali na Madidala, ina mai tabbatar maka da cewar tuntuni jirgin sa ya ɗare sama, tuntuni wannan bawan Allah ya gama tsallake siraɗi saboda yana riƙe amanan mai girma gwamna. Haka zalika mai girma gwamna, matuƙar ka dawo daga wannan ibada da ka tafi ta umara, a gaggauta ɗauko matashin nan na matasa, Alhaji Naziru Abdulhamid Bako Kofar Na'isa. Mai girma gwamna, a daure a ɗauki wata kinkime mai kujera a bashi. Mu samarin ƙaramar hukumar Gwale muna nan mun zuba ido, jira muke mu ga cewar an tabbatar masa da wani gwaggwaban al'amari, saboda babu yadda za a yi mutum ya iya taimakon al'umma matuƙar ba wani tsari aka ɗauko wani ofis aka bashi ba. Ta nan ne al'umma za su fi morarsa yadda ya kamata, saboda iya abubuwan da yake a yanzu, mai girma gwamna, ba zan iya fusalta maka su ba. Haka zalika mai girma gwamna, a cikin SA ɗinka da ka ɗauka kai wa mukamai, akwai SA ɗin da ba su da amfani kwata-kwata. Ina mai tabbatar maka da cewar sai ka haɗa SA SA guda 10 ba lallai su kai maka matsayin Naziru Abdulhamid Bako Kofar Na'isa ba. Haka zalika ina so na ƙara nuna maka akwai wani ɗan dukurkurin SA, mai girma gwamna, wanda ka fito ka bashi SA. Wallahi da za a ɗauki shawara ta a kai shi filin fakin ya dinga karɓar gadin babura yana ba da tiket. Saboda haka ni da na fito na haɗu da shi, lemo ya siya Coca Cola na ₦200. Ni fa kawai towa ne na gaishe da shi mai girma gwamna, amma ina mai tabbatar maka da cewar yana hango ne ya kama kokawar tura lemo a cikin aljihu. To ya za a irin wa'annan su fito su taimaki mutane?
Ba a ce yana taimakawa wasu ba dan kai bai taimaka ma ai ba.
Babu wanda yake taimakawa. Idan da zai taimaki wasu, ni zai fito ya taimaka. Duk wani SA da zai gan mu ya dinga tura lemo a cikin aljihu, mai girma gwamna, ka cire shi. Ga yanzu mai girma gatan mu na yan rediyo, gatan yan TikTok da yan social media, Alhaji Jamilu Danbatta, duba da yadda ya dinga tattara mutane yan rediyo ina musu gata. Kaga wannan kujerar tasa tana amfana al'umma, amma duk kujerar da ba za ta amfana al'umma mai girma gwamna, a tattara ta a watsa ta a cikin kwandon shara.
Ba wai ga Injiniya Hussaini Aliyu Kofar Kabuga ba, shi ma dai Muzammil Ibrahim Lulu, lakabin yaron gwamna, cewa yake son barka dangane da yadda gwamnatin Abba Gida Gida ke ci gaba da bullo da ayyukan raya ƙasa.
Dole mu gode wa mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da ya gyara mana karamar hukumar mu ta Gwale. Ka duba gadojin nan namu da aka ɗauko babbar gada da za a yi ta a karamar hukumar Gwale, shataletalen gadon kai. Ka duba gadon kai yadda ake gyara wannan sabuwar gada da aka kirkira mana ita. Yanzu gashi nan yanzu a gadon kai, wannan sabuwar ƙofar gadon kai mai tarihi da ake gyara ta. Ina tabbatar da al'ummar jihar Kano da al'ummar karamar hukumar Gwale, Saminu Umar Allah ya da ya ce a ƙara gaya mai girma gwamna wannan abu da yake musu, 'yan karamar hukumar Gwale suna godiya, suna godiya da wannan abu da yake. Ka duba wannan bawan Allah Umar Saminu Allah ya yarda yadda yake tiritiri da al'ummar karamar hukumar Gwale, yadda yake tsari a karamar hukumar Gwale, yadda ya bijiro da duk wani abu da ya ga mai girma gwamna yana yi, sai ya ta ƙoƙarin akan ya gyara wannan tsari, ya sa mutane su lura da wannan harka ta mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf Balaraban gwamna. Mu 'yan karamar hukumar Gwale wajibi mu yaba wa mai girma gwamna. Kuma Saminu Allah ya yarda ya ce, Umar Allah ya yarda ya ce a gaya wa mai girma gwamna, su 'yan karamar hukumar Gwale suna godiya da shi, kuma za su ci gaba da bashi goyon baya, za su ci gaba da tiritiri na alkhairi da ake a karamar hukumar Gwale.
Sai dai kuma Muzammilu Ibrahim Lulu na furta hakan ne gabar da muka jiyo matashin dattijan jam'iyyar PDP Alhaji Aminu Gurgu Mai Fulu na ajiye ƙalubale ga gwamnatin Kano, musamman ɓangaren ilimi.
Yake zama mutum dan gwamnatin makafi yana wani faffaka yana buga ƙirji kan cewar wai mai girma Ahmed Bola Tinubu ko shugaban kasa ya yabi gwamnatin Abba Gida Gida bisa wani dalilai nasu wanda talakawan Najeriya ba su fahimce ba. To gani suka yi ba komai bane, Abba Gida Gida ya fara barin talakawa a inda suke, ko kuma ya fara nesanta kansa da al'ummar da suka yi masa fatan alheri. Bin misali, ka duba yanzu principal na junior secondary za su tafi seminar, amma intelligence report na suka fito mana da cewar Fa abin da za a karɓa a hannun wa'annan mutane kimanin naira 2,000. Yanzu ya ilahi wannan gwamnatin da ta bugi ƙirji ta shaida a duniya kan cewar free education, ilimi kyauta, a zo a ce an karɓi kuɗaɗe a hannun wa'annan bayan Allah da ba su da kokobo, ba su da kosisi. A nan suka ta faɗa mana, ta faɗa mana, suka ce Aminu Gurgu mai fulo, Allah jikan Dakta Malam Ibrahim Shekarau, ba dan ya mutu ba, domin shine gatan ɗan siyasa, gatan ilimi, gatan al'ummar jihar Kano, gatan ɗan fansho, gatan duk wani ma'aikaci. Wa'annan mutanen suka ga wannan kuɗaɗen, domin ina tabbatar maka da Malam Ibrahim Shekarau ne ke da gwamnati, wannan seminar da za a tafi da sun ebi roman demokuraɗiyya, sun ci kaji, sun ci abubuwa, an kuma danka musu maƙudan kuɗaɗe domin kyautata musu a ci da ilimi gaba. Amma sai propaganda, sai ihu, ba wani komai da suka iya ci da al'ummar jihar Kano akan ilimi, akan taimakon su. Menene na wani rawar jiki ko kai tallan APC ko kuma APC ko mai girma shugaban ƙasa ya talle ka, ya tallan ka ko ya baka a wannan kadamin da suka sa mutane a cikin halin ha'ila ha'ula'i? Yanzu ka duba da da ake akan wutar lantarki ta tsakiyar titi. Yau ana zargi intelligence faɗin mu suka ce mafi yawancin injinan babu batir, sai a ɗauki injin maltara a kai shi rijiyar lemo, ko a ɗauki na rijiyar lemo a kai shi rijiyar zaki, ko a ɗauko na hanyar rijiyar zaki, in injin ya tashi a dawo da shi sabon gari. Ya ilahi, sun kasa wadata injinan da batira, hatta wutan nan ta titin Northwest. Na tabbatar maka ko dan sun ga ofis ina ne a wajen na talan mutane sun yi cacirin do. Ai Aminu Gurgu mai bulos ya tayi da na ce me ya faru? Ai saboda kai gwamnatin nan tamu mai albarka, yau ga yi titin Northwest an hana motar lantarki. Saboda haka muna tabbatar maka ko dai ka tayi ka bo wajen ko ka sai. Na ce ai ko in dai haka ne, amma wannan lalacewa wannan gwamnatin ta kai lalacewa a ce saboda mutum ɗaya, single person. Ka duba al'ummar da suka bata ƙuri'a, ka duba al'ummar da suka yi mata murna a shari'a, ka duba mutanen da suka yi mata murna a taci, amma a ce saboda mutum ɗaya ba su iya bada wutar lantarki su haskaka ba. Ku yi haƙuri, za mu iya tashi ko gwamnatin mu ta zo ta jam'iyyar mu ta PDP, domin mu ne ba za mu nuna ɓangwalanci ba, za mu taimaki al'ummar jihar Kano da ma ƙasa gaba ɗaya yadda mutane aka shiga wannan halin kunci.
Alhaji Aminu Gurgu mai fulo kenan, matashin dattijo a tsakar gidan jam'iyyar PDP. Baya-bayan nan dai an jo yadda gwamnatin Kano ta aike da wakilai a ƙananan hukumomi, wanda a ƙaramar hukumar birni gwamnatin ta baiwa Honorable Bashir Chilla a matsayin kantoma. Wannan dai ta garzayo da guda cikin jagorori a siyasar gidan Injiniya Sagir Ibrahim Koki, wato Injiniya Musa Adamu Umar, da ke cewa an ajiye ƙwarya a gurbinta.
To, alhamdulillah, godiya za mu ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai, sannan kuma mai godiya ga Sanata Injiniya Rabiu Kwankwaso bisa ƙoƙari da ya yi mana na kawo mana ciyaman Alhaji Bashir Chilla na municipal. To shine muke godiya. Sannan ha'ilau mazaɓar Sharda muna yin godiya ga zaɓaɓɓu guda biyu da aka bamu na kansiloli, Alhaji Nasiru Mai Bulo da kuma Alhaji Atiku Tukuntawa. Sannan kuma ina godiya ga mai gidana wanda yake neman kujerar municipal, a hannun Allah muke nema dai ba hannun kowa ba, Honorable Bashir Sanata Sharda.
Wai ga misali shi ɓangaren Bashir Cillan, ga misali me kuke da yaƙini ko kuma kuke fatan wala Allah ya kalla a ƙaramar hukumar birni domin kawo ƙarshen shi, musamman a ɓangaren irin abu na buƙatu ko wata matsala take damu?
To alhamdulillah, ni dai na san Bashir Chilla tun mana RAPC, lokacin yana chairman na municipal na RAPC, ni kuma ina esco ma na chapter. Gaskiya shi mutum ne in dai ka bashi abu to ka tabbata zai isar inda ka ce ya isar. Shi mutum ne da zaka bashi kaya na mutum 10, in Allah da mutum 10 nan sai ya ji hannun kowa ba za
Yakinin cewar kenan duk wani haƙƙi na municipal duk inda yake zai je ya nemo domin kawo mata.
Wannan haka yake, duk inda yake, inda haƙƙi na municipal ko a ina ne, shi gaskiya yana jajircewa akan abu. Tsayayye ne shi, ba mutum ne wanda za a ce kaza kaza ba ya losi ya abun nan, a'a sai ya tsaya tsayin daka, sai dai in abun ya fi ƙarfin sa, amma sai ya tsaya karɓo mata.
To wala Allah in dai da yiwuwa me zai hana in aka zo ba wa al'umma dama ku sake ba shi dama dan ganin cewar wala Allah ya ci gaba da riƙe wannan kujera?
To ai ita matsalar in aka ce kai kantoma ne to ba kai a cikin 'yan takara. In dai an ce kai kantoma to babu kai a Da shi to sai mu tsaya mu duba.
Da shi za ku ba shi dama?
Ai dama na gaya ma akwai mai gidana da yake neman wannan kujerar hailo, shine Bashir Sanata. To shi ma tsintsi gaskiya dai tsayayye ne, yanda ga Bashir Cillan shi ma haka yake, shi ma tsayayye.
Injiniya Musa Adamu Umar kenan, guda cikin matasan jam'iyyar NNPP ƙaramar hukumar birni. Gabanin mu sake kome jam'iyyar NNPP, bari mu yi saɓi zarce zuwa yankin Kano ta Kudu, inda matashi Aminu Himma Kibiya, lakabin ɗan minista, ke cewa har kwanan gobe tsohon shugaban ƙaramar hukumar Rano Honorable Ɗahiru Ruwan Kanya na nan darama a tsakar gidan jam'iyyar APC.
Jagoran jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Rano, tsohon zababben shugaban ƙaramar hukumar Rano, Honorable Dahir Muhammadu Ruwan Kanya, Ruwan Kanya taimako daga Allah. Ina mai tabbatar wa al'umma Honorable Dahir Muhammadu Ruwan Kanya yana nan a jam'iyyar APC, babu inda zai je. Kuma ina ƙara gaya wa al'umma, mu fa a wannan yankin namu jam'iyyar APC muke yi, kuma duk wanda zai tafi wata jam'iyya ya riga sun tafi. Amma ina tabbatar wa da al'ummar jihar Kano da al'ummar ƙaramar hukumar Rano, Honorable Dahir Muhammadu Ruwan Kanya taimako daga Allah yana nan a cikin jam'iyyar APC. Kuma duk shi ma kishin da ake faɗa akan zai bar jam'iyyar APC, babu wannan maganar, ba ta da asali kuma ba ta da tushe. Muna ƙara godiya ga shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, tsohon kuma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, kuma jagoran jam'iyyar APC a ƙasa. Muna ƙara godiya ga shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, Honorable Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki. Muna godiya ga shugabancin jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Rano da ESCO na mazaɓu da suke ƙaramar hukumar Rano da delegate na ƙaramar hukumar Rano da 'ya'yan jam'iyyar APC talakawa maza da mata a ƙaramar hukumar Rano. A ci gaba da yi wa Ɗahir Muhammadu Ruwan Kanya addu'a tare da fatan alkhairi domin a ci gaba da ci gaban jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Rano. A ƙaramar hukumar Rano fa Honorable Ɗahir Muhammadu Ruwan Kanya shine izo ya taimaki al'umma wajen gina masallatai, wajen gina ajujuwan karatu, ba da tallafi ga magunguna a asibitin ƙaramar hukumar Rano, tabbatar da gyaran ido ga mata da maza a ƙaramar hukumar Rano. Wannan nasarori ta tabbata a jam'iyyar APC. To don haka muna kira ga al'umma kowa ya haɗe kafafuwansa. Honorable Dahir Muhammadu Ruwan Kanya taimako daga Allah, kuma za a ci gaba da cicido aikace aikacen alheri a ƙaramar hukumar Rano. Za a ci gaba da baiwa jam'iyyar APC gudunmawa a ƙaramar hukumar Rano. Mu ba gwagwarmayar nan yin ta muke yi don al'umma, ba wai don buƙatar kanmu ba, domin ina mai tabbatar wa al'umma tuni mun yi digiri a siyasa, mun je mun yi bautar ƙasa a siyasa, kuma mun ci riba a siyasa. Burin mu mu amfana, mu amfana da wasu. Yanzu ba mu da wani buri illa za a taimaki al'umma. Muna ƙara godiya ga duk wanda yake jam'iyyar APC a jihar Kano da ƙaramar hukumar Rano. Don haka kowa ya zauna a matsauninsa, wanda yake jam'iyyar APC ya zauna a jam'iyyar APC, wanda yake jam'iyyar NNPP ya zauna a jam'iyyar NNPP. Dama ce kowa Allah ya ba dama ya dama, kuma burin al'umma da burin mu a taimaki al'umma, a kawo aiki a ƙasa. Duk wanda yake da ragamar mulki ya fito ya taimaki al'umma, wanda ya gama mulki kuma akwai kayan aiki shi ma ya fito ya taimaki al'umma, kamar yadda Honorable Dahir Muhammadu Ruwan Kanya yake a ƙaramar hukumar Rano. Muna ƙara amfani da wannan dama domin mu ƙara yi wa ƙaramar ministan Abuja addu'a, Allah ya ƙara tsare mutuncinta, ya tsare imaninta, ya ƙara mata ƙwarin gwiwa wajen tabbatar da taimakon al'umma.
Aminu Himma Kibiya, lakabin ɗan minista daga APC kudancin wannan jiha. A tsakiyar Kano kuwa tsohon ɗan takarar sanatan yankin Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ne ke sauke kabakin alkhairi ga makarantar Ihyawu Ulumuddin Durumin Zungura. Har ma yayin miƙa wancan kabaki, mai magana da yawunsa Honorable Dahiru Ahmad Mai Wuddadu ya ce makarantar ta rabauta da samun naira 200,000.
Bisa jagoranci da wakilci na Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura a irin ɗawainiyarsa da hidimar da yake wa addinin Allah, musamman a janibin Alƙur'ani mai girma, wajen ba da gudunmawa ta kuɗaɗe da tallafar al'amarin makarantun Islamiyu a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka, wanda a kodayaushe ake jin irin amo na Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura cikin irin wannan sha'ani na gayyata wanda ake mana na munasaba ta Alƙur'ani mai girma. To cikin ikon Allah, a Asabar ɗin nan da ta wuce mun sami gayyata na wannan Ihya'u Ulumuddin Durumin Zungura a nan Ya Kasai, wanda na wakilci Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura a wannan guri, wanda Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ya bani umarnin in ambata cewar ya ba da gudunmawarsa ta naira 200,000 domin tallafa wannan makaranta, wanda a wannan lokaci nake so in gabatar da wannan kuɗaɗe naira 200,000 ga shugaban wannan makaranta Alhaji Rabi'u Tukur Ya Kasai. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai, ina mika wannan sako na naira 200,000 ga shugaban wannan makaranta ta Ihya'u Ulumuddin Islamiyya da ke Durumin Zungura a nan Ya Kasai, Alhaji Rabi'u da ke Ya Kasai, da fatan Allah ya sa albarka.
Honorable Dahiru Ahmad Mai Wuddadi kenan mai magana da yawun Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, wanda kammala jawabinsa ke da wuya sai shugaban makarantar Malam Rabiu Ya Kasai yayi jawabin godiya.
Allah ya saka da alkhairi da ainihin wannan gudunmowa da muka samu ta hannun Alhaji Dahiru Mai Huddadu, babban khadimi na ainihin Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura. Hakika mun yi farin ciki, ba ma wannan karɓar kuɗi shine farin ciki a gurinmu ba. Hakika amsa gayyatar cewar a zo.
A amsa roƙon da muka gayyatar a zo gurin, to wannan kawai ya ishe mu farin ciki. Hakika daman muna jin kuma muna ganin irin alkhairan da ainihin wannan gidauniya ta Abdulsalam Abdulkarim take yi na tallafawa ainihin makarantu na Islamiyya, musamman janibi na Alƙur'ani. To kuma mu ma gashi Allah subhanahu wataala ya azarta mu da samun wannan tallafi. Allah Ubangiji madaukakin sarki ya ƙara albarka, dukkanin abin da ake nema na alkhairi Allah ka bayar, Allah ka ije dukkanin abin ki, kai kuma da kake sula Allah ƙara tarki, Allah ƙara ci gaba, Allah kiyaye dukkanin abin ki, Allah ka sa tafiya ta yi tsawo. Wannan gidan rediyo shi ma mune masa godiya saboda ainihin abubuwan da yake ma'ana aiwatarwa na alkhairi.
Malam Rabiu ya kasai kenan yayin karɓar tallafin naira 200,000 daga hannun Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura. Yanzu kuwa bari mu leƙa babun masu martani da muka jiyo musu bahu ciranci na nasa martanin ga Honorable Shehu Isa Direba.
Maganar da Shehu Isa yake magana akan gwamnatin Kwankwaso ba ta kula da Hizba. Ya kamata duk ɗan gandujiya bai kamata ana magana addini su yi magana ba. Na farko jagororinmu ba su yi ƙaurin suna a ƙarya ba da yaudara da ha'inci da yanka makabartu da masallatai, ba su yi ƙaurin suna a nan wajen ba. Sannan ba wanda ya taɓa ganin matar jagororinmu tana yawo ƙananan hukumomi a gun kamfe ɗin siyasa tana rawa. Ku da shugabanninku ba sa tsari, kuma ko a harkar shari'ar nan abin da kuke a cewa za a kwata a baku. Yan Kwankwasiya suka ce Allah ne zai ba su, suka dukufa addu'a. Tun farkon gwamnatin nan da aka yi zaɓe zuwa yanzu addu'o'i yake a ƙananan hukumomi. A ƙaramar hukumar mu nan ta Kumbotso ta ita akwai bangon gabas Alhaji Kabiru Kureki, tun da aka shiga waƙi a shari'ar nan yake tasawa ana ta addu'o'i, yana sadaka da kama kafa da manzon Allah, Allah ya kiyaye gwamnatin injiniya Abba Kabir Yusuf. Har yau ɗin nan bai daina ba, kuma soyayyarsa ce da jihar Kano da kuma injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da injiniya Abba Kabir Yusuf yasa yake wannan abubuwa. Duk lokacin da suke cewa za a kwata a ba su, abin da wannan bawan Allah Alhaji Kabiru Kureki yake cewa a dage da addu'a, Allah zai dawo mana da gwamnatin mu ta injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ta Abba Kabir Yusuf.
Su ma fa sun yi addu'an nan sun daɗe kuma suna ta saukar karatun Alkur'ani.
Ai a shugabanninsu ne aka wani ya ce ko da tsiya ko da tsiya tsiya, ba a samu wannan a Kwankwasiya ba. Sannan shugabansu ne yake cewa a fara duban gabas, duk abin da Kwankwaso zai yi sai an kwata da an ba su.
Ba salo ne na siyasa ba.
A'a, domin mutumin da ya yanka masallaci ya yanka da makabarta.
Musubahu Ciranci kenan wanda gusawarsa ke da wuya sai ga dattijo Alhaji Sani Garka ɗan Batta na wani rarrabe baccin makaho dangane da batun yar TikTok Murja Ibrahim Kunya.
Dangane da ana cewa akwai wata yarinya 'yan hizba sun kama ta, sun kai ta ga 'yan sanda, 'yan sanda sun kai ga alƙali. To, 'yan hizba sun gama aikinsu, 'yan sanda sun gama aikinsu, sun kai ta wajen alƙali. Alƙali a tsarin mulkin Najeriya zai ɗaure ta, kuma sannan in an zo beli yana da ikon ya ba da belinta. A tsarin mulkin Allah kuma, to 'yan hizba daman ba za su kai wa 'yan sanda ba, sai su yi mata wa'azi ko dai ta tuba ta higa aljanna, ko ta ƙi tuba ta higa wuta. Abinda Allah ya faɗi kenan a cikin littafinsa Alƙur'ani.
Amma baba, baka jin 'yan hizban sun yi wa'azin wala Allah shine har sai da ta dangana ga watakila sun kama ta sun kai ta kotu.
In aka yi maka wa'azi, in ka yadda ka bi, shikenan aljanna, in ka ƙi wa'azin to wuta. Wanda ya juya baya bai aiki da wa'azi ba, Allah zai ba azaba babu tilar a cikin addinin musulunci.
Dattijan jam'iyyar APC kenan Alhaji Sani Garka ɗan Batta daga Santoriya ta Arewa.
Hangen dala ba shiga birni ba.
Wanda kuma da shi ne shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Ibrahim Lafazi, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai. Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.